So na yi duba, kana shan wuya a cikin su, kana da ɗaura ɗan ba. Sai kaga kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta tayin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Ba ta biyan halacci wanda kamata ba ta gani ba.
Allah ya bar sarki. Wannan shine gayan nan da nake baka labari.
Kai ma dai faru. Muna zaman zaman mu a ciki ka samu muka fito. To yanzu da muka fito ina za mu je?
To yanzu kai da muka fito, kai baka gari ba, ko sai mu zo ne a ciki.
Ya mai gida, Allah gogo wani gaye bayan yanzu nan ya wuce jagwa, ina yayi?
Banda abinka, ya za a iya ganku da wannan makaman yadda kuka ɗauko ya tsaya a nan? Ai tuni ya nan.
Ina?
Nan.
Ka tabbatar?
Nan yayi.
Sai na yi rawani da hancin jagwa, ba zan wa mai gida ƙarya ba.
Irin wannan makaman da suka ɗauko, ina zuwa, amma bara in duba shi. Ai sun tafi.
Ka tabbatar sun tafi? Ka tabbatar sun tafi?
Malam, kai ko me haɗa ka da waɗannan muggan mutanen?
Karka damu, wannan harkar siyasa ce. Daga ita karka daɗe, karka daɗa, karka ƙara. Wallahi ita ce kawai abin da ya haɗa. Su yaran Ili ne, ni kuma yaran mai giwa ne. Na yi imanin Ili ne ya turo su su zo su wanzan min da wannan aika-aika.
Yanzu abokina, dan Allah menene ribar irin wannan rayuwar? Yanzu da sun same ka ai da ba wannan maganar ake yi ba, sai dai wata. Su fa 'yan siyasa sun mai da ku tamkar wasu karnukan farautar su ne. Da ku kawai suke amfani.
Ba abin haushi da suke killace nasu 'ya'yan suke turo ku cikin bangar siyasa. Amma ku inga ingiza kanku, dan uwana, ya kamata ka daina wannan sabgar. Ka nemi abin dogaro da kanka zai fi maka.
Ba komai abokina, na gode da wannan nasihar da kuka yi mu. Amma dai ka tabbatar nan suka yi ko?
Nan suka yi.
Ba matsala. Za mu haɗu, na gode, ka gane.
Irin taimakon da wannan ya min a rayuwa. Wannan da ba dan shi ba da tuni na wula.
Masoyi daban, wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Wurin zuciya.
Bari in gaya ma, wannan ba shi ba, ko inuwarsa ce ta gitta. Wallahi wawan kallo kai mata ina tsinke ma hannu. Sa'a ka ɗaya ma da hannun hagu na mare ka, da da dama ne da tuni ka wula. Ya, oga, ya garin ne, kai ba shi hanya mana.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ya garin?
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ya haka.
Wai kana nan har yanzu baka bar wannan ɗabi'ar ba?
Kar ka damu, ita wannan rayuwar da kake gani, shigarta ne ba wahala, amma fitar sai a sulo ne wajena.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana daɗa ɗaura ɗan ba. Sai ka ga kayowa kan ka zaɓin da bai daidai da kai ba. Kai ta yin sadaukarwar daga
Daga ina kike?
Baba, mun je siyayya ne da Faruk.
Yanzu Sala, sai yadda kuje tun ɗazu shine sai yanzu kika da cikin gidan nan.
Baba, ai bayan mun yi siyayya mun fito ne shine matsala ta faru tsakaninmu da wani. Har ma sai da ya ji rauni a kansa, hakan ne yasa sai da muka je police station.
Yanzu Salaha, haka rayuwa za ta kasance saboda Allah? Wannan rayuwar haka za ta kasance?
Haba malam. Kai yanzu tana ta ma bayanin da zaka gane. Yanzu kai baka gode wa Allah ba da suka je, duk da an ce bige mutum akai kuma ba a mutu ba. Iya station aka je kuma matsalar ta wuce ta dawo. Ke shiga ɗaki.
Asabe, Asabe, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, Asabe.
Da tsoron ka na ce ina ji, na ce da tsoron ka na ce ma ina ji.
Kai, anya, yanzu wannan rayuwa haka za ta dinka tafiya, kai da gidanka sai abin da aka dama za a yi maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Faruku?
Umma.
Ina ka je ne? Tun ɗazun muna ta neman ka da Aminu.
Ai na je wajen wani abokina, abokin karatuna a can Tarauni ne.
To ai ni kuma da ka ce za ka tafi da Aminu. Da ya zo ya tambaye na ce ai tare kuka tafi. Yana nan yana ta zariya tun ɗazu.
Ai da na tashi fita da zan biya ta gunsa sai na canja shawara. Kawai sai na ce bara na tafi ni kaɗai.
To.
Umma, ai bana so ki tada hankalinki, na fi so ki kwantar da hankalinki. Ni din ai ɗan gari ne. Ni zan shiga.
To, in ka gama ga wainarka dai yana jiran ka.
Ko kina nufin yana cewa na fulawa nan?
Tabbas sai ka ci wainan nan.
To bari a canza kayan, Umma.
To shikenan.
Sala, san da zuwa. Yanzu na aika aka ce min ba kwanan kwamfuta.
Magana fa yake miki.
A ina ji.
Na san abin da Aminu ya faɗa jiya, shi ya ɓata miki rai. Shi ma da ya faɗi haka, ya faɗa ne cikin rashin sanin me ya faru. Amma dan Allah ki haƙuri, ni zan je in same shi in masa bayani.
Kin ga, ni ina da abin yi.
Sanki yana ta yayya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin haka furta an bani kiya. Ki ta daban.
Kaga Faruk, ka yi haƙuri. Zan shiga gida na same ta, kuma duk yadda muka yi, ka zo gida ka same ni zan faɗa ma.
To shikenan.
Sanki yana ta yayya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin haka furta an bani kiya.
Ke ta daban ce, duk wanda ke ƙinki bai da wata tamkar yake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Umma.
Na'am.
Ina yini, Umma?
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Daman baki tafi ba?
Wallahi ina waje muna magana da Faruk. Ina Salaha take?
Tana ɗaki.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Yanzu ke abin da kika yi ya dace? Wannan ai wulakanci ne, ya zaki bar mutum a waje a tsaye yana jiran ki?
Samu rashi na rabu ne, kuma yana gunsa ne. Mai
Ya tafi ne?
To sai kike ya zauna ya jira ki?
Haba, ke fa kin san dalili da ke fa muka je kemis. Kuma na gaya ma likita bani da lafiya. Ina jin jiri sannan kuma ƙafafuwa na duk sun kumbura.
Na sani, amma ta ya za a yi laifin wani ya shafi wani?
Ba za ki gane ba ne.
Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla. Ni addu'a kada mu dinga kasala.
Abokina.
A sannu sannu za mu samu jamala.
Aminu, dan Allah kai haƙuri a bisa abin da ya faru jiya.
Aba Faruk, ai ina ganin ni ne ya kamata na baka haƙuri saboda maganganun da na faɗa.
Ni dai na zo ne domin na baka haƙuri. Dan Allah kada ka sake tona wannan maganganun. Duk maganganun da na gaya ma, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, na san ni ne da kuskure, amma dan Allah kai haƙuri.
To shikenan abokina, komai ya wuce, mu yafi juna. Dama da akwai saƙon mahaifin Salaha da ya ce a sanar maka cewa yana son ganin ka.
Da gaske wai?
Da gaske wallahi.
To shikenan, mu ƙarasa.
Ok, shikenan, to mu koma gidan kawai.
To shikenan.
Ba zan ce miki ba na son Faruk ba, amma a burina ba shi nake son na aura ba. Kin san ba ni da wani buri da ya wuce na ga na auri mai kuɗi. Ta haka ne kaɗai zan iya taimakon iyayena.
Yanzu in kin ƙi Faruk, kina da mai kuɗin da zaki aura ne?
In dai ina raye, na san zan samu.
Samu rashi na rabu ne.
Salaha, jinin me nake gani haka a hannunki?
Kin ga Bilkisu, dan Allah ki magana a hankali. Ba na so Umma ta ji, balantana ta san wannan labarin.
To saboda me ba kya so ta sani? Mahaifiyarki ce fa.
Na san mahaifiyata ce, amma ba na buƙatar ta san halin da nake ciki, ita da mahaifina.
Wani ciwo ne ma gare ki da har ta kai da zaki ke fitar da jini daga bakinki?
Ni ma ban san wani irin ciwo ne a jikina ba, amma abu ɗaya na sani shine ina yawan ciwon ciki.
Amma ai ya kamata a ce kin je asibiti.
Zan yi ƙoƙari na je, amma don Allah Bilkisu ki bar iya wannan magana tsakanin ni da ke. Ba na son wani ya ji. Ki taimaka ki riƙe min amana.
Masoyi daban, wanda ka so ba zai kai ya shi ba.
Ai tumatir ɗin ƙananu ne, ai sun fara tafiya, shi yasa kika ga sun zama ƙananu. Yanzu in ba ka haɗa da na leda ba ai ba zai yiwu ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ke ta daban ce duk wanda ke kinki bai.
Sanda dawowa.
Yawa Umma.
Ya Faruk, sanda dawowa.
Yawa.
Inda za a shiga aje da ke. An da satar ko na min iyakar samin kikin gana tsallake.
Ya kamata ki je ki karɓi aiken nan, kar ta yi ta jiran ki tun ɗazu ko kin daɗe.
Ok to.
Yawwa Faruku, dama magana nake so in maka game da Rahila.
Umma, kamar yadda na gaya miki a baya, yanzu ma haka zan maimaita. Ni Rahila na ɗauke ta kamar ƙanwa a gona ne, ba wata soyayya a cikin zuciyata. Kuma dama Umma, ina so in sanar da ke na samu wacce nake so.
Wace ce wannan ɗin? A ina kuma take?
A layin kantin Zakka take, gaba da kaɗan da gidan su Aminu. Umma, sunanta ma Salaha.
To, yanzu za ka ga za ta fi Rahila kyawun hali da nagarta? Ka ga Rahila ba halayyarta da baka sani ba, kuma bayan haka ma ka ga ita 'yar makwabta ce. Iyayenta kuma ka san su.
Umma, ni ba na ƙi son Rahila don nagartarta ko nagartar mahaifinta ba. Kawai ni dai ba na jin son Rahila a cikin zuciyata da niyyar zan aure ta, sai dai in umarni za ki bani.
A'a, ni dai ba zan tilasta maka ba, ba zan sa ka abin da ranka baya so ba. Domin ba zan maka auren dole ba, kuma ba zan sa ka abin da ba ka so ba. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin Umma. Kin sa na ji daɗi wallahi.
Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba.
Alaikum salam, Hajiya.
Barka dai. Alhamdulillahi. Kaya sun gama haɗuwa ko?
Ai Hajiya ba kya da matsala. Gari gari in dai kika sa a tura maki kaya ko a ina ne a faɗin Najeriya, insha Allah za a tura maki kayan ki, ba kya da matsala. Dan ko baki zo ba ma, nan ba matsala, za a tura maki kayan ki.
Kai, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na san wallahi bani da matsala da ku a duk inda nake idan na turo muku kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci kayana zai ishe ni har gida.
Wannan gaskiya ne, Hajiya.
Tabbas wannan haka yake. Ina masu siyan sari ko kuma masu siya domin bukukuwa? Maza ku garzayo shago Alhaji Sabi'u Jaji Maji da ke number 21E Bello Road, gidan Bala Koki, shop number 5 da ke garin Kano. Ko kuma ku same mu akan number waya kamar haka: 080 22 19 04 37. Ga wanda suka yi oda kuwa, muna iya kai muku kayan ku a duk inda kuke, kamar su Yobe, Kaduna, Zamfara, Kano, Sokoto, Katsina, Jos, Jigawa da kuma jihar Bauchi. Maza ku garzayo shagon Alhaji Sabi'u Jajimaji domin siyan kayan drinks na gida Najeriya, kai har ma da na ƙasashen waje. A nan ne kaɗai za a share muku kukan. Muna alfahari da ku.
Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so yayo ba. Ko da ya yi gaba ban ji a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaskiya mai yi bai ci a wahal da shi ba. Ko kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya. Ruɗaɗɗiyar zuciya. Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla. Mi addu'a kada mu dinga kasala. A sannu sannu za mu samu jamala.